Danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Tofa turkashi! Tuni dai wasu daga cikin malamai a faɗin Najeriya suka fara tofa albarkacin bakin su tare da tura zazzafan saƙo zuwa ga gwamnati da ma kuma sababbin jami'an sojojin tsaron da aka naɗa, bayan da ake ta tataɓurza akan yunƙurin juyin mulki a cikin wannan makonni da suka gabata a faɗin Najeriya. A yanzu haka dai Shugaba Tinubu ya naɗa sababbin jami'an tsaro, inda ya sauke su Christopher Musa. A yanzu haka dai labari da ɗumɗuminsa da yake iske mu kamar yadda kuke gani, cikin wannan Litinin ɗin dai da ta gabata, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gana da sababbin jami'an tsaron da ya naɗa a faɗin Najeriya a fadarsa da ke Villa, wanda a yanzu haka dai labarin da yake fita cewar wannan ganawa ce ta sirri wacce bata fito fili ba, ba a bar manema labarai ba sun ɗauki wannan ganawa da aka yi, ko mu ce tattaunawa da aka yi. Tattaunawa ce dai wacce ta kasance cikin sirri, wacce ta shafe kimanin minti 40 ana zantawa, ana tattaunawa kamar yadda kuke gani dai a halin yanzu. Sai dai jim kaɗan bayan fitar su daga cikin wannan tattaunawa da aka yi, wasu daga cikin malamai a faɗin Najeriya sun fara tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari, inda suka caccaki wannan manufofi na sababbin shugabannin da kuma batun gwamnatin Najeriya akan 'yan ta'adda, musamman ma akan batun Bello Turji, bayan da sabon shugaban tsaron Najeriya ya bayyana cewar kowa ya sha kuruminsa, ƙarshen su Bello Turji ya zo. A don haka malamai sun ƙalubalanci wannan furici nasa. Fatanmu dai har kullum Allah Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Ga dai jawaban malaman da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Da aka zo ana ta maganganu juyin mulki, za a yi juyin mulki, an kama wasu, an ce kaza, an ce kaza, za a sauke janarori na soja, kwas kaza za su tafi, kwas kaza za su tafi, an sauke wani, an yi kaza. Mutane da yawa hankalinsu ya koma akan maganan an ce za a yi juyin mulki, za a sauke janarori, sun ma manta da musibar da muke ciki. Na ji gwamnan Borno ya faɗa, na kuma gani a rubuce, ya ce Boko Haram a yanzu are no longer attacking with surveillance drone, they are attacking with defense drone. Boko Haram a yanzu ba sa kai hari da jirgin sama mara matuki na leƙen asiri ya gano inda sojoji suke a kai musu hari. A'a, suna kai hari ne yanzu da jirgin saman da yake iya kai harin. To ko a soja ba kowa iya wannan ba. Yanzu yau mun kai wannan matsayi, amma ba amma damu ba. Mutane kowa na da hannu, wai yanzu ƙoƙarin ake wa wannan jam'iyya za ta tsayar, wa wancan jam'iyya za ta tsayar, ni zan tsaya takara, zan samu kaza, wani zai yi kaza, wani delegate zai yi. Haba haba, mun manta ma da halin da muke ciki baki ɗaya. Muna magana da wani ɗan uwa ya kira ni jiya, yake gaya mun idan ka baro Katsina ka zo gidan mutum ɗaya, kamun ka zo gidan mutum ɗaya za ka zo Kankiya. Ba wuce sati 3 ba mun yi magana a nan ko aka zo cikin Kankiya aka kai hari, har aka harbi wani cikin masu sarauta na Kankiya. To yanzu sai aka zo aka kawo takarda wani gari kusa da ko Ingawa ne ko kusa da namanta. Sannan kuma suka zo wasu garuruwa da suke kusa da Ɗan Zabuwa a jihar Kano, suka saci shanayen mutane da dabbobi da sauransu. So mutane yanzu sun ma fara tattara shanayensu da dabbobinsu na wannan yankin, suna kaiwa kasuwa da kansu, gwamma ka siyar ka anshi kuɗin ka bar garin. To saboda Allah, ba ma kallon wannan, ba ma kallon fitinar da ta tunkaro mu. Boko Haram ɗin nan har wai an bari sun kai ƙarfin da za su iya samun jirgin sama mara matuki na kai hari, su kai hari, attacking drone suna kiran shi da suna defense drone, wanda yake na tsaro ne, za a iya kai hari, a iya leƙen asiri da shi. Gwamnan Borno ya fara ya ce sun kai hari kusan ƙananan hukumomi ne shida ne ko gundumomi shida, bai wuce sati ɗaya ba da ya wannan magana.
Maganar canja soja ko canja ɗan sanda ba shi ne asalin matsalar tsaron arewa ba.
Matsalar tsaron arewa, munafukai cikin 'yan siyasa waɗanda da hannunsu cikin abin da ake yin nan su ne kurin matsalar. Amma wallahi in ba don haka ba, 'yan sanda, police kaɗai, kuratan 'yan sanda sun isa su kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro din. Abu na biyun ƙarshe, maganar da shi wanda aka ba wa mukamin Christopher Musa yake faɗa, yake cewa wai 'yan kwanaki za a kamo Turji, ba mu yadda ba. Kurin ba mu yadda ba. Ya za ka zo kurin tun daga naɗa ka ko kwana 2 kai baka dinga gaya mana ka kusa kamo Turji? Ba wanda ya sai kare mana alƙawarin zai kamo Turji, mu saurare shi. Ba alƙawari muke buƙata a yi mana ba. In gaskiya ne, a shiru mana kurin mu ga Turji a hannu. Christopher Musa sau nawa ya ce zai kamo Bello Turji? Sau nawa Christopher Musa ya faɗi zai kamo Bello Turji? Ya fi sau 10. Amma Christopher Musa har ya sauka bai kamo Turji ba. Kuma sai wani ya ƙara zuwa ya ƙara gaya mana cewa zai kama Turji. Ƙarya ne, ban yadda ba. Kuma in siyasa mu ba wanda ya isa ya ƙara zuwa ya mana siyasa, ya zo ya mana siyasa, ya mana yawo da hankali. Ku daina mana yawo da hankali akan da matsalar tsaro. Kawai za mu gaya muku gaskiya. Kurin ya kamata a ce yanzu duk aikin da za a yi, kurin mu ga ana yi, ba a ba mu labari ba. Mu 'yan ƙasa, in aka yi abin da ya dace, mu ne za mu fito mu je ba mu tafa mu ce an kyauta. Amma Christopher Musa ya gama gaya mana zai kamo Turji, ya sauka bai kamo Turji ba. Sannan kuma sai wanda aka naɗa yanzu kuma shi ma ya ƙara ce mana wai zai kamo Turji. A to wallahi ba mu gamsu ba, ba mu yadda ba. Mu kar ma aka kamo shi, kar ma ku kamo shi, ku bar shi.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya kawo mana mafita da sauƙi da rangwame kan wannan hali da ake ciki na rashin tsaro a faɗin Najeriya. Masu sauraro, masu daga cikin malamai a Najeriya kuka saurara inda suka yi batu akan abin da ya shafi harkar tsaro a faɗin Najeriya bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke tsofaffin shugabannin rundunar tsaron na Najeriya su Christopher Musa, inda ya naɗa wasu sababbi kamar yadda kuka gani a cikin wannan Juma'a da ta gabata. Jim kaɗan bayan naɗa su Litinin ɗinnan, kuma a yammacin Litinin ɗin, masu sauraro, shugaban ƙasar ya ganawa farko, ganawa sirri da sababbin jami'an tsaron, wanda ganawa bata fito fili ba, amma ana kyauta zaton dai ganawa ce akan abin da ya shafi tsaron ƙasa da kuma raɗe-raɗin juyin mulki, wanda har ta sa ya ɗauko waɗannan sababbin shugabanni ya naɗa su. Al'amarin dai ya kai inda ya kai, tuni dai malamai da 'yan ƙasa suke tofa albarkacin bakin su tare da tura ayar tambaya akan shugaban tsaron da kuma shi kansa Bola Ahmed Tinubu bayan yunƙuri na juyin mulki. Tuni dai ya yi yunƙurin sauke jami'an tsaron, wanda ana ta tataɓarza akan abin da ya shafi su Bello Turji da kuma 'yan ta'adda a faɗin Najeriya, wanda ake ganin laifin sojojin ne, amma shugaban ƙasar ya kasa kawo ƙarshen sojojin sai da aka yi yunƙuri da raɗe-raɗin kifar da gwamnatinsa, sannan ya ɗauki mataki akan sababbin, akan tsofaffin jami'an tsaron, inda ya naɗa sababbi. To bayan naɗa sababbin da ya gana wasu da su, sabon shugaban rundunar tsaron Najeriya ya bayyana cewar al'umma su sha kurumin su, maganar tsaro an samu sauƙi, maganar tsaro ta zo ƙarshe, maganar Bello Turji ta zo ƙarshe, inda wasu malamai suka ƙalubalance shi kamar yadda kuka ji a cikin wannan kafa ta mai albarka muka wallafa muku. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tushe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar, sannan ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya kuma kawo mana agaji a cikin wannan hali da ake ciki na siyasantar da tsaro da kuma halin da ake ciki na wakacuwa tashi da harkar tsaro a faɗin Najeriya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.